Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin 'Yar Cikin Gida. Kamar yadda aka sani, shirin na wannan rana shiri ne na musamman da kuma bako na musamman amma a cikin wannan shiri. Kamar yadda aka sani, shirin 'Yar Cikin Gida shiri ne da aka ware shi domin 'yan jarida kai tsaye. Yakan tattauna da 'yan jarida, jin tarihinsu, ƙalubale musamman na aiki da kuma wato halin da aikin yake ciki. Shirin yakan kalla a wannan lokaci idan akwai ƙalubale ko kuma waɗansu abubuwa ko barazana, mu kalli mafita da za mu iya ko za a iya wato magance ƙalubalen da ake fuskanta. A wannan rana ina da shakundum kuma ɗungurungum shugaban ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Kano. Sabo ne wanda za mu ji bayan tarihinsa akan aikin jarida da rayuwarsa, mu ji yaya ya tsinci ko ya riski shugabanci da kuma harkar jarida, sannan kuma menene abin da za su mayar da hankali a wannan lokaci. Barka da zuwa cikin wannan shiri.
To jama'a, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To muna da Comrade Abdullahi Dederi, wanda wannan rana za mu kasance da shi. A taƙaice mutane za su so su ji wane ne comrade. Ni dai na makala maka comrade tunda dai da ɗan jarida ba comrade ɗin ne.
Comrade ne.
Yawwa.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni dai kamar yadda ka faɗa, sunana Comrade Suleiman Abdullahi Dederi. An haife ni a ƙauyenmu, garinmu kenan, garin Dederi da ke yankin ƙaramar hukumar Ƙaraye a ranar 11 ga watan 11 a shekara ta 1981. Baya da nan, bayan na taso na yi makaranta ta primary school a garinmu na Dederi. Daga kammalawa ta ne Allah ya bani iko na tafi makarantar haɗaka wacce ake kira Unity School kenan, wacce take Ringim a jihar Jigawa a yanzu. So na kammala makarantar sakandare dina a Ringim. Daga baya na tafi Katsina State Polytechnic, inda na yi diploma akan abin da ya shafi aikin jarida. Bayan na kammala diploma ta akan abin da ya shafi aikin jarida, na dawo Bayero University Kano, ma na jami'ar Bayero kenan da take nan jihar Kano, inda na karanci wato ainihin aikin jarida a nan ma. To baya da kammalawa ta ne na shiga aikin jarida ka'in da na'in, inda na fara aiki da ma'aikatar yaɗa labarai. Daga nan ne su a ka'idar yadda muka zo muka tarar a ma'aikatar yaɗa labarai, ba a sakan maka ragama ko a ɗora ka akan aiki sai an baka horo. Duk da ka je jami'a, ka je kwaleji, ka yi karatu, ka dawo, to ba za a baka gabara ko a sakan maka ragama ba sai an baka horo. Farko da na je aka hajiye ni a sashen rediyo wanda suke gudanar suke da shi a nan ma'aikatar labarai. Na yi samun horo akan harkar aikin rediyo a nan gidan. Baya da baya nan aka fitar da ni wato gidan talabijin na Abubakar Rimi, yanzu da yana CTV. Nan ma a baka horo kaɗan san wani abu daga cikin aikin jarida na talabijin. Daga baya aka kai mu Triumph, inda nan ma aka koya mana wani abu daga cikin aikin jarida na ɗab'i, wato print media kenan. So tun daga nan da muka dawo aka tura ni ƙaramar hukumar Wudil a matsayin jami'in yaɗa labarai na wannan ƙaramar hukuma. Daga baya aka ɗauke ni da ƙaramar hukumar Wudil aka kai ni ƙaramar hukumar Tsanyawa, inda nan ma ne jami'in yaɗa labarai a wannan ƙaramar hukuma. Daga ƙaramar hukumar Tsanyawa aka dawo da ni hukumar fansho ta jihar Kano. Daga hukumar fansho ta jihar Kano, a nan ne jami'in yaɗa labarai da hulɗa da jama'a.
Yanzu
Daga hukumar fansho ta jihar Kano aka kai ni ma'aikatar sufuri, wato Kano Line. Nan ma ne jami'in yaɗa labarai da hulɗa da jama'a. Daga nan aka ɗauke ni aka kai ni ma'aikatar al'amuran mata, wato Minister of Women Affairs. Nan ma dai ne jami'in yaɗa labarai da hulɗa da jama'a. Daga baya aka dawo da ni ma'aikatar shari'a, wato Minister of Justice kenan. Nan ma ne jami'in labarai da hulɗa da jama'a. Daga nan aka tura ni ma'aikatar kasafin kuɗi da tsare-tsare. Nan ma dai ne aikin jami'an labarai da hulɗa da jama'a. Kana daga nan daga ƙarshe Ƙarshen ƙarshe aka tura ni ma'aikatar kula da aikin hajji ta jihar Kano, inda nan ma na yi jami'in yaɗa labarai, ko nake yin aikin jami'in yaɗa labarai da hulɗa da jama'a kafin har izuwa lokacin takarata.
Na'am.
To baya da bayan wannan shine na tsunduma ka'in da na'in cikin takarar neman shugabancin ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen wannan jiha ta mai albarka.
Na'am.
Tun a baya a harkar tarihin siyasa, wannan na aiki na baka. Harkar tarihin siyasa kuma, wato na faro ta ne tun da na shigo ma'aikatar yaɗa labarai, na cika ƙa'idar da ake da buƙatar a cika, domin ba ka zama cikakken ɗan ƙungiya sai ka shekara guda kana gudanar da aikin. Shi ne ya sa aka tuttura mu waje-waje domin samun kwasa-kwasai don ƙwarewa in za ka shiga cikin wato abu ka sami iliminsa. To daga baya da na shigo, bayan mun gama wancan kwasa-kwasai, na shigo na shiga siyasar ƙungiya a ma'aikatar yaɗa labarai kenan kafin mu zo ga jiha.
Na'am.
Na yi ma'aji na ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen ma'aikatar yaɗa labarai. Sannan kuma daga ƙarshe bayan na kammala ma'aji na shiga takarar neman shugabancin ƙungiyar a reshen ma'aikatar yaɗa labarai.
Na'am.
Shi ma na shugabanci ƙungiyar a wannan ma'aikata ta yaɗa labarai kenan. Baya daga bayan nan kuma na kammala wa'adina na ma'aikatar yaɗa labarai, na shiga takara ta neman shugabancin ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen wannan jiha ta mai albarka. Allah cikin ikonsa, Allah ya sahale mana, muka samu dama, muka sami iko, ya danƙa ragama a hannunmu. Aka rantsar da mu ranar 10 ga watan 8 a wannan shekara da muke ciki, cikin ikon Allah.
Na'am. To, lallai ka sha yawo. Kuma sannan a ɓangaren shugabancin ma a ce ba sabon yankan rake ba ne.
Ƙwarai da gaske.
To mun ji tarihinka a taƙaice.
Na'am.
Kamar yadda ka faɗa, shi aikin jaridan ta ƙofa ka shigo, ba haurowa kai ba. Ka san akwai waɗanda za su hauro daga baya su koma su shigo ta ƙofa.
Hauro su koma su shigo ta ƙofa haka.
To, bayan an kammala karatu an riski aiki a matsayinka na jami'i na yaɗa labarai ko hulɗa da jama'a a wurare daban-daban.
Na'am.
Ya aka riski aikin
To.
a wancan lokaci ko daga fara?
To, aikin gwamnatin ko aikin ƙungiya?
A'a, na jaridan dai.
Aikin jarida? To, alhamdulillah, alhamdulillah, kullum ina faɗa. Ni a gidanmu tun da na taso ni ne ɗan auta a gidanmu. Kuma dukkanin yayye waɗanda suke gaba da ni sun fi ni sanin aiki, sun fi ni experience, sun fi ni ilimi da abubuwa daban-daban.
Na'am.
Da na taso tun ina ɗan ƙarami na kawai sai na nuna ni wannan fannin nake sha'awa. Abin da zai ba da mamaki, wallahi da tsorata na aka fara yi.
Na'am.
Shine, ya ma za ka ɗauki layin jarida, kaza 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 kaza. Ai, maganganu dai haka iri wani iri na irin na karya gwiwa. Ni dai na dage na ce wannan layin nake da buƙata kuma nake so na yi. Saboda Allah ya ɗora min sha'awar aikin jarida.
Na'am.
Na shiga ka'in da na'in bayan na kammala karatuna na shigo wannan fage. Wallahi tallahi ina gaya maka, ni dai a yanzu a zaɓin da za mu ce a aikin jarida, wallahi sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Domin dukkanin abubuwan da ake kallo a matsayin ko wasu munanan abubuwa ne ko wasu ɗabi'u ne marasa kyau ko wani ɓatanci a cikin aikin jarida, to mu dai ba mu riske wannan ba, magana ta domin Allah. Tun da fari kamar yadda na gaya maka, abin da aka fara yi shine cewa aka ajiye kwalinka na jami'a ko na wata kwaleji da ka gama ka dawo. Zo a koya maka aikin a aikace. Aka zo aka koya mana aikin a aikace. Tun da muka shige shi kuma muke ta ganin abubuwa masu daɗi da masu ƙarfafa gwiwa da masu wato ƙara karsashi a cikin al'amarin, har kuma Allah ya kawo mu wannan hali da muke ciki yanzu. Gaskiya idan ma wani yana yi wa kallon aikin jarida wani irin da wani irin kallo, to muna kira gare shi gaskiya ya daina, domin ba haka aikin yake ba, sai ka shigo cikinsa ko ka jibance shi sannan za ka gane shi.
Na'am.
So a yanzu aikin jarida ya wuce duk yadda mutane suke zato, ya kai matsayin da duk da mutane ba sa zato. Saboda ko satin da ya wuce, Allah cikin ikonsa shugaban ƙungiyar 'yan jaridu na ƙasa gabaki ɗaya ya kawo min ziyara wannan jiha ta mai albarka.
Na'am. Na'am.
Ziyarar da ya kawo min shine kasancewar gwamnan ku gwamna ne wanda yake jibantar al'amuran 'yan jarida. Suka ga dacewa daga ƙasa gabaki ɗaya zuwa a naɗa shi a matsayin uban ƙungiya, wato Grand Patron kenan na ƙungiya.
Na'am.
Da ya kawo wannan ziyarar kwanansa 3, da muka je gaban mai girma gwamna da shi, abin da mai girma gwamna ya ce ko gidan mutuwa zai je in ya waiga ya waiga ya ga babu ɗan jarida a bayansa, ji yake kamar kar ya je wannan gidan mutuwar.
Na'am.
To kaga za mu iya cewa yanzu aikin jarida ya kai matsayin da za ka iya cewa ba za a iya gudanar da wani abu ma na gwamnati sai da shi. Saboda haka magana ta gaskiya, mun zo mun riski aikin jarida, in ma da wani abu dai to mu ya gyaru.
Na'am.
A matsayinsa na mai kima da mutuntaka da daraja muka same shi, kuma har yanzu yana da wannan kima da mutuntaka da darajar a idon mutane. In dai har gwamna kamar jiha irin Kano zai ji cewa ko me zai yi yana jin ƙwarin gwiwa ya ga ɗan jarida a kusa da shi, to ina tabbatar maka da cewa to ina ni a nawa yadda nake jin ba wata ƙungiya ko ba wani aiki da ya wuce shi ma a al'amarin a ayyukan gida gabaki, a ayyukan gwamnati gabaki ɗaya.
Na'am. Masu kallo da sauraro, a shirin 'Yar Cikin Gida kuke kallo daga Matashiya TV, kuma shirin kamar yadda aka bayyana tun a farko, muna tattaunawa da shugaban ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Kano, kuma kun ji tarihinsa a taƙaice da yadda ya riske aikin ko aikin ya riske shi. To a wannan lokaci za mu ji ya aka samu ƙungiya bayan an yi rantsuwa, ya aka samu ƙungiya da kuma ƙalubalen ƙila da yake da baibai da ita, kafin mu ji shiri ko tanadi da ake son a cimma a nan gaba.
To, alhamdulillah, alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, dukkanin nasara tana tare da ƙalubale. Waɗanda muka gada a matsayin shugabannin da suka gabata kafin mu, Allah ya sani sun yi iya ƙoƙarinsu, amma lokaci ya cin musu, ba su iya cimma kammala dukkanin magance dukkanin wato matsaloli da suka dabaibaye wannan ƙungiya ba. A babbar matsala da muka fuskanta, wadda ita muka fi mai da hankali a kanta yanzu, shine mun zo mun samu jihar Kano tana da kafar yaɗa labarai masu zaman kansu da na gwamnati kimanin wajen kusan 40 a jihar Kano.
Na'am. Na'am.
Amma Allah cikin ikonsa, waɗanda shugabannin baya suka yi nasarar yi musu rijista da ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen wannan jiha ta mai albarka ba su kai 15 ba.
Kusan 40.
A cikin 40. To kaga wannan ƙalubale ne babba da dole sai mun tashi tsaye, mun zage dantse, mun zagaya lungu da sako kowanne kafafen yaɗa labarai, ciki har da Matashiya TV, mu gaya musu cewa ga muhimmancin yin rijista da ƙungiyar 'yan jaridu, ga kuma abubuwan da za su amfana bayan an yi wannan rijista.
Na'am. Na'am.
Wannan ƙalubale ne babba da muka zo muka riske shi, wanda mun yi ɗamarar magance irin wannan ƙalubale.
Na'am.
A baya da bayan haka, a jihohi da dama a arewacin Najeriya akwai wata institute da za ga an kafa ta wacce ake cewa IIJ, wanda mafi akasarin waɗansu daga cikinmu sun amfana daga training daga cikin irin waɗannan wato institution.
Na'am.
Amma Allah cikin ikonsa, har yanzu a jihar Kano ba mu da ita, wanda 'yan jaridunmu da dama da muke da su, wanda a Najeriya daga Lagos sai Kano, amma suna son zuwa don su amfana da irin wannan training da irin wannan horo da ake bayarwa.
Na'am.
Kamar yadda na faɗa maka tun da fari, mu ma sai kafafen aikin jarida aka rarraba mu, muka je don mu koyi aiki daga hannun tsofaffin hannu.
Na'am.
To da irin wannan institution ɗin, to da kai tsaye can za a tura ka, inda za a ce to wannan training za ta baka, koya maka aikin a aikace za ta yi.
Kai tsaye can za a tafi.
Wanda nan a arewacin Najeriya in ka je Jos akwai, in ka je Maiduguri akwai, in ka je Bauchi, to za ka ga irin waɗannan institution ɗin, waɗannan makarantun da suke horarwa suke kuma ba da training ga 'yan jaridunmu.
Na'am.
To kaga wannan shi ma ɗaya daga cikin ƙalubale ne da muka tasa shi a gaba.
Na'am.
Muna ganin akwai buƙatar dole duk mu yi duk mai yiwuwa domin mu samar da irin wannan wato kwaleji da za ta zo ta samu 'yan jaridunmu, ta ba su horo waɗanda ba su da shi, masu shi kuma ta ƙara musu akan sabunta al'amari. Saboda shi aikin jarida, kamar yadda ka sani, aiki ne da yake tafiya daidai da zamani.
Na'am.
Dukkanin lokaci da nau'o'i iri-iri, da a typewriter ake yi, yau ga kwamfuta a gabanka. So dole sai ka samu horon cewa ya za ka yi ka tafa aikin labarai ko wani abu da ya shafi aikin jarida a kwamfuta, wanda ka baro typewriter ka dawo kan kwamfuta.
A baya.
Shi yasa aka samar da wannan tsarin na digital.
Kaga an yi switching daga analog zuwa digital, har yanzu wasu ba su san ma yaya aka yi switching din ba, saboda har yanzu su analog din a aikin jaridar, a ma'aikacin jaridar ba su san ba su ma bar wancan tsarin ba.
Su ba su bar wancan tsarin ba. Ba su san cewar an samu sauyi ba.
To samar da irin wancan kwalejin zai taimaka wajen tabbatar da cewa to an fa wuce inda suke.
Na'am.
Illa iyaka su bi su kamo al'umma ko su tarar da mutane ko kuma aikin ya ba su a baya. To wannan kaɗan kenan daga cikin irin ƙalubalen da muka zo muka tarar a wannan hukuma, wanda kuma in Allah ya so yarda mun sa ɗan ba mun ɗaura ɗamara ta yin zagaye na wayar da kai domin mutane su gane muhimmancin ƙungiyar, domin kuma farfaɗo da wancan tsari na training kamar yadda ka yi magana muka yi magana a kansa tun da fari.
To masha Allah. Daga cikin abubuwan da aikin ke ciki a yanzu akwai ƙorafi a ɓangare guda biyu.
No.
Duk da akwai daban-daban, amma mu fara ɗaukar guda biyun a yanzu. Na ɗaya, waɗanda ake samu sukan yi sojan gona
No. No.
da sunan 'yan jarida a wurare daban-daban. Akwai abu na biyu, amma dai mu fara ga batun waɗanda suke sojan gona a irin wannan aikin. Akwai wani shiri da kuka yi wajen ganin an daƙile irin waɗannan?
Ƙwarai da gaske kuwa.
Na'am.
Babban shiri ma kuwa. Amma kuma shirin ba zai yiwu ba sai da ku da mu da kowa mun haɗa kai.
Na'am.
Domin na farko dai tukunna, ina ba da misali kamar shekaran jiya aka yi Juma'a ko?
Na'am.
Shekaran jiya Muhasa Rediyo sun kira ni. Sai suka ce da ni ga abin da yake damun su. Wannan abin da ka faɗa yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake damun su. Suka ce kwanan nan ba tare da daɗewa ba, Haɗeja Jama'are sun kirawo wani taro na 'yan jaridu, za a yi abin da muke kira press conference.
Na'am.
Wanda aka samu a can ya rubuta sunansa da sunan Muhasa da rigarsa mai suna Muhasa ɗauke da tambarin Muhasa. Ba su ma taɓa ganinsa ba, su san kowa ya.
To fa.
Ya musu sojan gona, ya shiga gudanar da wannan aikin.
Na'am.
Saboda haka a ciki akwai wanda ya gano cewa kai wannan ba ɗan Muhasa ba ne. Ya koma gefe ya yi waya ya ce ga halin da ake ciki. Da ya zo gurin da ake rubutawa a yi signing a karɓi kuɗi, ya ga shi an hana shi, an ce da shi ya dakata tukun, sai ya tabbatar da wani shiri yake a kansa. To da ya zagaya kamar zai kama ruwa kan kace kwabo ya ɓata.
Ya gudu.
Wanda ya kirawo Muhasa suka ɗauko mota suka taho a guje, suna zuwa sai sunan suka gani ba lamba waya, ya yi signing ya yi komai a attendance da sunan Muhasa, amma sun neme shi sama da ƙasa sun rasa. Tambayar da suka min shine ya za ku taimake mu wajen magance irin wayannan matsaloli.
Ka san ni ma na taɓa zuwa taron da wani ya ce min daga matashiya yake. To sai wani ya same shi yake faɗa masa kankace me na neme shi na rasa.
Na ka neme shi ka rasa.
Kuma ni yake faɗawa.
Kai yake gaya daga matashi yake. To ka gani? To irin wayannan abubuwan to duk ba za su magantu ba sai da haɗin kanmu da haɗin kanku gabaki ɗaya.
Eh.
Me haɗin kanku? Haɗin kanku shine a shigo a yi rijista da mu. Mu kuma mu ne za mu tabbatar da cewa mun samar da wani identification, misali ID card wanda yake gabaki ɗayansa irinsa ɗaya, na bai ɗaya.
Na bai ɗaya.
Wataƙila kawai a wajen station ne, wato station ɗin za ta bambanta. Ni nawa misali Suleiman Dederi, kawai a sa daga information, a nan a sa Abubakar daga matashiya. Wataƙila station ɗin ce kawai za ta bambanta, amma dukkanin ID card ɗin iri ɗaya ne, wanda a yanzu haka ni na wannan da shi. To amma kasancewar mafi akasarin kafafen yaɗa labaran ba su rijista da mu ba, so ba za su samar da irin wannan haɗakar da irin wannan abubuwan ba, wanda mu kan kanmu mun san kanmu, kamar yanzu yadda kake faɗa.
Na'am.
Yana zuwa yana gaya ma kan ya zagaya wani guri har ya gaya masa ce kai wancan da kake gaya to shine daga matashiya. Kaga it means mun san kanmu. To idan kuma muka tabbatar da cewa muna da wata alama ta cewa a haɗe muke, tsintsiya muke ɗaya ɗaya maɗaurin ɗaya, to ina tabbatar maka ba mai shiga ya mana sojan gona. Ba mai shiga ya mana sojan gona. To amma matuƙar ana zaune haka kara zube, kullum ina faɗa, ɗazun nan na gama wa wani labari. Wani yana tambaya ta cewa to ai wasu suna zuwa suna faɗawa haɗari, amma sai ga ƙungiyar 'yan jarida ta naɗa hannunta ta yi shiru, bata ce komai ba. Na ce eh, ƙwarai da gaske.
Na'am.
Na ce saboda me? Saboda ban mu san da shi ba. Me? Saboda ban mu san da shi ba.
Saboda idan ɗan jarida ya zo ya ce shi ɗan ƙungiyar ka ne, ya yi rijista da kai ɗan, to ai ba shi da wasu iyaye da suka wuce mu. Na ce masa kwanan nan ina kan hanyar Kaduna, kawai sai na ga waya ana kirana. Ina ɗauka sai aka ce waya mai shari'a ce daga wata kotu a Miller Road. Ga wani ya zo ya ce memba ɗinka ne, saboda haka kai muke zuwa, an sun zo karɓar belinsa. Amma condition ɗin da kotu ta bashi shine sai ya zo da chairman na ƙungiyar 'yan jaridu na jihar Kano. Ya sa hannu za a ba da belinsa. Na ce daga wace tasha yake? Aka ce da ni ga tashar da yake. Na ce to ba na lokaci barin kira tashar in tabbatar. Na kira shugaban da yake wannan tashar namu na reshen wannan tashar na ƙungiyar 'yan jaridu. Na ce kai ka san wane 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 a cikin members ɗinmu? Ya ce wallahi ba members ɗinmu, ba member ɗinmu ba ne. Ya ce ba member ɗinmu ba ne.
Kaga babu yadda za a shiga.
Babu yadda za a shiga. A yanzu haka zancen da nake maka yana kurkuku. Saboda ba mu inda za mu sa hannu. Tunda muna da doka da ta iyakance mana mutanen da za mu iya sa kula tare da su. So wannan ita ce kawai dole in za mu magance irin wancan al'amari sai an samu haɗin kai da goyon bayan ku kafafen yaɗa labarai masu zaman kansu da kuma mu da muke shugabantar ƙungiyar gabaki ɗaya a matakin jiha.
sai an samu haɗin kai.
Yawwa.
To a mataki na biyu, ko in ce ƙalubale na biyu, akwai cin zarafi na 'yan jarida da ake yawan samu a wurare daban-daban, da kuma rashin fahimta ƙila a wasu lokutan tsakanin 'yan jarida da kuma jami'an tsaro ko da waɗansu wuraren ko ma'aikatan. Kuna da labarin haka? Wane shiri kuka yi wa wannan ɓangare?
To, mun kullum abin da muke kallo jami'an tsaro abokan aiki ne. Ba ma kallon su a matsayin waɗanda suke wasu abokan gaba ko abokan adawa na 'yan jarida ko masu cin zarafi da cin mutuncin 'yan jarida. Aikinmu da nasu kullum yana tafiya kafaɗa da kafaɗa ne, domin su sai da mu, mu sai da su. In mun gano abu muna ƙoƙarin mu fito da shi ne domin jami'an tsaro su kawo ɗauki mataki. In sun gano abu sun kama al'amari, suna ƙoƙarin mu zo ne domin mu sanar da mutane su kiyaye gaba. Saboda haka aikinmu kafaɗa da kafaɗa suke tafiya, ɗan juma da ɗan jummai. So a daidai wannan gabar, na farko dai tukuna, in ana samun irin wannan matsalar, to za mu kira ga jami'an tsaro da su gane ɗan jarida abokan aiki ne, ba abokan cin mutunci ko a cin zarafi ba ne. So a mataki na biyu kuma, su mu kuma 'yan jarida, a waɗanda suke kallon kansu a matsayin 'yan jarida, to su sani cewa aikin jarida yana da ƙa'idoji.
Na'am.
Babu yadda za a yi ka je ka tsallake ƙa'idar aikin jarida kuma kai tunanin cewa aikin jarida zai baka kariya. Shi yasa aka yi masa da aka yi ƙungiyar, sai aka ce a yi jadawalin dokokin da suke gudanar da wannan ƙungiya, wato ainihin constitution.
Na'am.
Dukkanin aiki da ƙa'idar da take ta aikin jarida tana cikin wannan constitution ɗin. Saboda haka in ka yi rijista da ƙungiya, ka yarda cewa ɗan ƙungiyar 'yan jaridu ne kai, ka zama cikakken memba na 'yan ƙungiya, to ka tabbatar da kana kiyaye waccan doka da oda. Na tabbata babu jami'in tsaron da ɗan jarida zai kiyaye doka da oda na ƙa'idar aikin jarida kuma wani jami'in tsaro ya zo ya ci mutuncinsa ko ya ci zarafinsa. Domin na tabbata da cewa ya san cewa wannan akan aikinsa yake. Idan kuma tsautsayi ya sa ya irin wannan, shi kuma zai ga mu kuma yadda za mu kare da shi. Ita hafin ya faru kwanan nan, ko in ce kwanakin baya.
Na'am.
Akwai wani shugaban ƙaramar hukuma, babu kama suna, da ya kama isa aka yi wata 'yar jarida cin mutunci a kasuwar Ƙofar Wambai. Akan ta je tana rikodin abubuwan da ake na ba daidai ba, na yayyanka shaguna, na yayyanka hanyoyi. Aka dake ta, aka fasa mata waya, aka ci mutuncinta. Shi ba ma jami'an tsaro ya sa ba. Kawai 'yan tasha, 'yan iskan gari kawai ya sa suka ci mutunci.
Na'am.
Saboda haka kaga da ta zo aka kawo mana ƙara, ga fa abin da yake faruwa. Duk duniya ta ga yadda muke da shi a kotu. Duk duniya ta ga yadda muke da shi a kotu. So sai da muka nemo mata haƙƙinta, muka ƙwato mata haƙƙinta, ba mu yadda a ci mutuncinta akan aikinta ba. Kuma dukkanin abin da aka lalata mata na aiki sai da aka biya ta. Duniya ta gani, lokacin ma ba ni ne shugaba ba, but amma muna ɗaya daga cikin waɗanda muke gora marawa shugabannin baya. Duk kotun da za a je da mu ake zuwa, muna tsayawa tsayin daka mu tabbatar da cewa an bi wa mai haƙƙi haƙƙinsa. So duk inda aka samu ɗan jarida akan aikinsa yana yi akan bisa ƙa'ida da doka, amma wani haka kurum ya masa hawan ƙawara ya ci mutuncinsa, to ya tabbaci haƙiƙa cewa ƙungiya ba za ta yadda ba. Za mu sa kafar wando ɗaya da kowaye zai taɓa mutuncin ɗan jarida akan aikinsa in dai ya bi bisa ƙa'ida.
To, a wannan gaɓar kuma akwai wasu da za ka ga suna cikin aikin amma ba su cika samun horo a wasu ɓangaren ba, Ko kuma wasu da zaka ga suna shiga aikin ba tare da su ƙila sun karance shi ba, kuma su tsaya su koya. Ƙila idan suka shahara ko suka yi suna a irin aikin, ba sa tsayawa su ga sun yi tsaya sun karɓi gyara ko kuma sun samu horo a ɓangaren da yake shine jigo a wannan aikin. Akwai wani shiri da kuka yi akan haka?
To, alhamdulillah, kamar yadda ka yi wannan tambaya, tun da fari na gaya maka yunƙurinmu na samar da wato ita kwaleji ta IIJ kenan a jihar Kano, domin ita za ta taimaka mana wajen ba da horo ga su kan dukkanin 'yan jaridu masu buƙatar hakan kenan. Abu na biyu da kai maganar kan cewa waɗanda ba ma layin aikin jarida suka karanta ba, kuma sun shigo harkar ne suna mata, suna aikin, wato sun yi kutse kenan, suna aikin ganin kamar sun goge ko kuma sun samu wani kwarewa akan harkar, suke jin cewa ba za ma su koma su koyi aikin jaridar ba, ko ba za su sun fi ƙarfin su yi irin wannan horon da ake buƙata. To, ni a wannan gabar zan iya ce maka mu ba mu kallon samu zan yan jarida irin wannan. Komai kwarewarka, komai horonka, tsawo baya wuce kai. Dukkanin inda ka kai ga son ka zama ɗan jarida, ba za ka iya wuce abin da constitution ɗin ƙungiyar aikin jarida ya tanadar ba. To, abin da constitution ɗin ya ce, wato jadawalin dokar ƙungiyar ya ce ta zama ɗan jarida, shine na farko dai tukunna a ka kasance ka yi karatu abin da ya shafi aikin jarida. Su ne ɓangarori guda uku, ko dai journalism ko mass communication ko wani media study da za ka je ka yi, wanda shine zai qualifying ɗinka da zama cewa kai ne cikakken ɗan jarida. Sai kuma a wata sadarar a cikin wannan dokar sai aka ce idan kuma baka je ka yi wannan karatun ba, kuma still kana son ka zama cikakken ƙungiyar ɗan jarida, to dole ne ka koma ka yi abin da ake kira PGD in mass communication ko journalism ko wata media study. To sai ka yi wannan, ka wato magance ko ka gine gadar da take tsakanin karatunka da aikin jarida.
Giɓin a cike shi.
An cike wannan giɓin, to sannan ka zama cikakken ɗan jaridar da aka yarda cewa kai cikakken ɗan jarida ne. To kaga kenan ashe wanda yake jin cewa wato experience na gogewa, na je na yi karatu na a medicine, amma sai na ji ina da buƙatar in zo in yi aikin jarida, sai na zo na yi ta bin aikin, ne ta bin aikin, ne ta bin aikin, sai na iya shi practically. To ba wai shi yake nuna cewa na zama ɗan jarida ba gaskiya. Ba ma kallon wannan a matsayin ɗan jarida, Allah ya sani, saboda constitution ɗinmu bai recognizing irin waɗannan mutanen a matsayin 'yan jaridu ba. Sai wanda ya je yi PGD ko mass communication ko journalism ko media study, to shine ya zama cikakken ɗan jarida, cikakken ɗan ƙungiyar 'yan jaridu in ya yi rijista da ita. Saboda haka to kaga kenan wannan dole a nan kawai sai dai ka kira gare su wayanda suke jin cewa layin suka shigo, watakila aka ba su mic ko aka ɗora su a podium, suke jin cewa na iya MC ko na iya recording ko na iya report ko na iya wani abu makamancin wannan. So su koma tunda da sha'awa, mu ba ma kyamar kowa, su koma su je su cike wannan gibin da ba su da shi na aikin jarida, su zama cikakkun 'yan ƙungiyar 'yan jarida. Mu kuma su rubuto mana su zo wajen mu musu rijista, su zama duk abin da suke so su zama a cikin wannan ƙungiya.
To, gaba ta ƙarshe a cikin wannan shiri a wannan rana ko a wannan lokaci, wani albishir kake da shi ga 'yan jarida, duk da cewar ka ɗan faɗi wasu daga ciki a cikin tambayoyin da ka amsa mana? A dunkule, wani albishir kake da shi musamman a ƙungiyance wajen ganin an kula da jin daɗi, walwala da kuma haƙƙin 'yan jarida?
To ai duk gashi nan ka faɗa. To da farko dai tukuna, tun da na zo a matsayin shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen wannan jiha ta mai albarka, akwai abin da ake kira wato executive council meeting. Meeting ne na masu ruwa da tsaki kenan na gudanarwa a cikin wannan ƙungiya. To shi na fara yi, na kirawo, na ce to mu ba wa kwakwalwar mu aiki, mu buɗe mu ga me za mu yi don mu taimaki 'yan jarida da za su can cewa yau shugabanci ya canja daga wancan hannun ya koma wancan. Mun fitar da jadawali guda biyar wanda muke kira five point agenda. Abu na farko shine na fara faɗa kamar yadda kace na gutsuro, magana training na mutanenmu, za mu samar da training. Sannan magana ta biyu, abu na biyu da muka fitar shine ethic and disciplinary committee. Committee ne da Wato zai yi horo ga masu yi wa harkar jarida kutse da masu yi wa harkar aikin jarida wa sojan gona. To dole ne za mu kafa kwamiti akan wannan, mu tsaya ka'in da na'in mu aiki akan wannan domin magance da tsaftace wannan harkar. Ba mu da abin da ya fi shi. Duk duniya aikin jarida shi muka tasa gaba, shine abincin mu, kuma shi muke ci da shi muke sha da shi muke rayuwa. So ba za mu bari wasu daga gefe guda su lalata mana al'amarin da mu muke ganin ba mu da abin da ya fi shi ba. Kaji ɗaya, kaji biyu. Abu na uku, akwai harkar education. Dama mun zo mun tarar ko waɗanda suka gabata suna tallafa wa mutanenmu wajen yunƙurin tafiya nemo ilimi. Kamar yadda na gaya maka, na samu damar ganin mai girma gwamna satin da ya gabata. Na gaya masa, mai girma gwamna, ana ɗiban mutane ana fitar da su abroad domin ƙaro karatu da yin ilimi kala-kala. Na waiga na waigo, ban taɓa ganin lokacin da aka ce mutum 1001 da za a ɗiba akwai ɗan jarida a ciki ba. Ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, na yi maka alkawari in Allah yadda tsarin fita karatu a waje na waje na nan gaba da za a yi, da yardar Allah da 'yan jarida a ciki, kuma da 'yan jarida za a fita. Na ce na gode, Allah ya saka da alkhairi. So mun dukufa ka'in da na'in wajen ƙaro taimakawa 'yan jaridunmu domin ƙaro ilimi, domin su ci gaba da gudanar da aikin kamar yadda ya kamata. Abu na huɗu shine harkar welfare. Harkar welfare za mu ba da wato ainihin ƙarfi, za mu haɗa ƙarfi da ƙarfi wajen ganin cewa mun taimaki mutane wajen al'amarin da za su san cewa yes, da shugabancin ƙungiya a yau a jihar Kano waɗanda yake jawo al'umma yana tallafa musu domin su ma su ji cewa ana yi da su kuma ana damawa da su a matsayinsu na 'yan jarida waɗanda suke rijista da wannan ƙungiya, suka tabbatar da cewa su ma 'ya'yan ƙungiya ne, a taɓa su ko ma yaya abu zai zo gare su ya zo gare su. Sannan abu na ƙarshe wanda shine mu ma muka tasa a gaba shine harkar kula da lafiya da ta shafi aikin jarida. A yanzu haka wannan ma na ƙara gabatar da shi a gaban mai girma gwamna. Ya ce in je in nuna gurin da nake jin cewa za a yi clinic ko wani asibiti wa'anda yau idan ɗan jarida ya samu wani abu za a tarere shi. Muna da asibitin mallakinmu ne namu na zaman kanmu, za a je a kai mutum da likitoci da komai. An haɗa ni da babban mai taimaka gwamna, ko in ce darakta janar na media and publicity, Sunusi Bature Dawakin Tofa. Ya yi tafiya, amma in ya dawo mai alkawarin cewa za mu je zan nuna masa site da gurin da muke so a zo a yi mana asibitin nan domin a taimaki mutanenmu, a zuba mana dukkanin abin da ake buƙata na kula da lafiyar ma'aikatanmu a yayin da suka game da wasu haɗarurruka a yayin gudanar da ayyuka. So gaskiya waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da muka tasa a gaba wajen ganin mun taimakawa wannan ƙungiya, tun da abu ne na lokaci. Yau ga Suleiman Dederi ne, gobe ga wani nisa. Saboda haka insha Allah za mu yi amfani da wannan lokacin da Allah ya hore mana, ya huwace mana, mu yi abin da muke ganin ya dace, kuma za mu bar wa mutane abin da za su tabbatar da cewa mun zo mun yi shugabanci mun tafi.
To alhamdulillah. To wannan ne, ko in ce a wannan gaba za mu karkare shirin, duk da akwai abubuwa da yawa, amma saboda yanayi na lokaci kan mu gundiri masu kallo, zuwa nan gaba insha Allah za mu sake gayyatar ka, kila mu ji daga cikin abubuwan da aka yi an aiwatar, mu ji kuma irin wani abin da aka saka a gaba domin ganin an cimma manufa a kansa. Muna godiya sosai da ba da lokacinmu da wato lokacinka da kai, ka kuma saurari masu kallo da 'yan jarida baki ɗaya, tare da yin bayani akan manufofi da ƙudurin da kuka saka a gaba wajen ganin an ƙara inganta tare da fito da aikin jarida, musamman a jihar Kano, wadda tana ɗaya daga cikin madubi a tsakanin wasu jihohi musamman na makwabta, kuma wadda ake ji da ita musamman wajen reno da kuma wato gogaggun 'yan jarida a wannan jiha. Muna godiya sosai da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya. A wannan gaba sai kai sallama ga masu kallon mu.
To muna godiya. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kafin mu rufe amma ina kira ga dukkanin kafafen yaɗa labarai masu zaman kansu waɗanda ba su yi rijista da ƙungiya ba, da Allah su gaggauta rubutawa domin su je su yi rijista da ƙungiya.
Na'am.
Wannan ba abu ne mai wata wahala ba don yin rijista da ƙungiya. Ga abubuwan nan da criteria nan duk na faɗa a cikin yadda ake zama mutum ya zama ɗan jarida, ko ya yi karatun jarida ko bai karatun jarida ba, musamman waɗanda suka yi karatun jarida ɗin, muna kira gare su su gaggauta ya zuwa su mun su rijista.
Na'am.
Da 'ya'yan wannan ƙungiya da wannan ƙungiya, domin mu ma mu tura wa uwar ƙungiya ta ƙasa gabaki ɗaya. Watakil wata rana daga cikin waɗannan masu sababbin rijistar za a gansa a matsayin shugabancin ƙungiya a jihar Kano, watakila da ƙasa baki ɗaya, watakila da West Africa da Africa da ma duniya baki ɗaya, tunda mu ƙungiyar mu ta dangana da duniya ne gabaki ɗaya, tunda ta faro tun daga chapter, haka ta taho jiha, daga jiha ta tafi ƙasa, daga ƙasa ta tafi West Africa, daga West Africa ta tafi Africa, daga Africa ta shiga duniya.
Masha Allah.
Yawwa.
To muna godiya sosai.
To muna godiya, Allah ya saka da Amin, amin, godiya.
Da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya. To masu kallo da sauraro, a shirin 'Yar Cikin Gida kenan wanda kuka kalla, muka tattauna da shugaba kuma jagora a ƙungiyar ta 'yan jarida da ƙasa reshen jihar Kano, wato Suleiman Abdullahi Dederi. A madadin waɗanda suka sada mu da ku, Ahmad Murtala Ibrahim da Khadija Ahmad Tahir, sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na gabatar nake cewa mu haɗu a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Sai an jima.